To madalla masu sauraron shirin Kaddara, Asma'u taku ta Kanawan Dabo, Asma'u gida gida, Baby Nice. Gani yau ma Allah ya ƙara kani inda za mu ɗora a cikin labarin Bazawara Mai Samiru, Bazawara Mai Duka, Bazawara Mai Saudiya, bazawara mai tarin sunaye. Shirin da ya gabata kun ji yadda ake ta hada-hada da su, a sauke wannan a ɗora wancan. Mun ji ana ta saukewa ana ɗorawa. Me ya ci gaba da faruwa a hanyar ku ta tafiya Jidda?
To, assalamu alaikum masu saurare. To, a lokacin ita wannan mata idan aka je aka kwankwasa a wannan gida, kam ne shi ma haka za a ce mata ga wa'annan a nan watakila za a samu kasuwa, tunda ko ina fa da a cikin kwamfuta miki. An sa farashin mu, yan gari kaza naira kaza ne ɗaukan su, yan gari kaza kuɗi kaza ne ɗaukan su.
Ta.
To ita kuma in ta zo ɗin nan a wulakance za ta kalle ku ta dinga cano duk kuna wari. Ita ma fa yar aiki ce ta zo aka ɗauke ta. Da dama su ba sa gajiya ma da su ce ɗan adam yana wari.
Eh, amma fa eh. Ka.
To za ta baku fa a nan fa a bakin ƙofa fa ga sanyi fa kuma gashi an ware maka yi gurin nan. Wallahi Allah haka za ku cuɗe guri ɗaya kuna jin sanyi. Kin ga ba ta kula ko ba sai da safe. Da safe ta kula ku sai ta ce ko wala da aka fito an baka passport ɗinka, sai ta ce a ba da passport, sai ta sa hotonka da sunanka da garinka. In ma ana neman ka in ta wani gari wani ya ganka, to ba fa a nan za a ɗauke ka, za a ɗauke ka a kai ka garin nan da wannan ka samu fasin kwastoma a garin nan. To sannan ba da wata duba ku da safen nan, sannan a baku wurin zama. Shi ma wannan ɗakin idan aka ɗauke ku za a ce muku to ga abinci nan, to baccin gajiya. Wani lokacin ma baki kwanta ɗin ba za a ce ai in a hannu kike an ɗauke ki za a ce ai ga mai gidanki can ƙarfe 7 fa ya zo ɗaukan ki, ko ɗan gida ko matar gida ko ƴar gida za a zo a ce ki fito. To mu dai Allah cikin ikonsa tun da daren nan da muka taso wajen 10 ba mu zo Jidda ba sai azahar. Na washe gari kenan.
Washe gari kwana da yini.
Mun ci tafiya saboda wani lokacin shi ma in aka zo cikin daji ko cikin tasha sai ya faka mota ya ce bacci yake ji.
Yaya za mu yi?
Ta.
Mu ma muna ciki kiyayya da kujera a yi bacci, in kina da kuɗin magashi ba abinci fa. Ba abincin da za a baki.
Ke wannan kuɗin dai da wannan ta baki kika samu.
To wannan kuɗi ma da wannan ta bani ai na sai kati da suna kira gida.
Ta.
Na siyo kati ni ba wani abinci da nake ci, kuma gashi duk yawancin su yawanci ba musulmai ba, mai ce maka bismillah bare ka dan jika cikin ka kaɗan ci. To Allah ya kama dai sai ga mu a garin Jidda. Muna zuwa garin Jidda ita ma matan nan ta kalle mu ta watsar da mu, bana mantawa ko Indonesia ce. Ta kalle mu da a Najeriya, aka ce mata i Najeriya karɓan.
Me kenan?
Najeriya ta lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Najeriya karɓan kullu wasak.
A'a, kullu.
Duk datti ne ga mu, duk datti ne da mu.
Da kullu. Da ke an ce kullu ai kisa an kulle ka.
Duk datti ne da mu, Najeriya wasak.
A inna.
An gaya miki. Shikenan ta zo ita ma sai ta karɓi wannan passport namu, za mu kai mu wajen 10. Ita ma sai ta zo sai ta kalle mu dai irin dai a wulakanta haka, sai ta sa handlock a hannunta, safa ta hannu ta saka, sai ta ce mu bubbuɗe kayan mu mu fito da shi. Har da kan mama ta sa, kin gane?
Abin hanci.
Abin hanci ta sa kan mama ta rufe hancinta, nan kuma ta sa wai muna wari ai, ta sa safa a hannunta ta zo tana tattona kayan mu tana bubbuɗe, an bubbuɗe an caccaje ki an zazzazzage miki riga daga wani wannan uniform a jikin mu.
Shi ma kaɗai.
An zazzazzage miki riga an yi me an yi me, sannan sai a ce to ki ɗauki kayan ki shiga ciki gurin ƴan uwanki. To dama a ɗakunan kowanne yare da ɗakin su, mu Hausawa da namu, Bangladesh ke da haka dai kowa da irin yarensa a ciki.
Kowa.
To muna shiga sai ki ji an ce Najeriya, su kuma gashi ana Najeriya tana da farin jini a Saudiya.
A'a, akwai far'a akwai.
Najeriya in kika ce sai a ce ga ɗakin Najeriya can.
Duk da lalacewa ta dai sai an kira ta.
Sai a ce sai a ce ga ɗakin Najeriya can, in ga miki sai a je ana zuwa.
Kuma ta ce matattara.
Idan kika ce salamu alaikum sai kiga ana kallon ki, alaikum salamu, ke yan Najeriya ce, sai a ce sai ki ji an kama iyu na daɗi na munna. Yaushe rabon da muga yan Najeriya, daga wanda gari kika zo, a ina kike a Najeriya, sai ki ce ai a gari kaza nake. Kin je gurin aiki, sai ki ce a'a daga Riyadh, tunda ma ka'ida aka ki dama sai an kai ki Riyadh. A nan za a yi miki jarabawa, a nan za a baki uniform, a kowa sai ya je wannan gari, sannan in garin da Allah ya za a yi tallan ki a can can za ki tafi.
Da an gama sai ki faɗi.
To tallan mana tunda ana watsa ma a intanet. Wallahi tallahi.
www.nigeria.
Wallahi tallahi gaya miki. Za ki ji ana ta munna. To Allah ya kai ku guri na gari, Allah ya kai ku guri na gari. To a lokacin sai muka ga wata haka ana ba ta abinci a baki, sai na ce wannan lafiya, sai aka ce ai wallahi tallahi dan gidan ne.
To.
Ya mata lalata. Ta zo kuma ba zawara ce ta zo wannan abin ma da ta ce ta ƙi yadda, sai ice zai kai ta gurin 'yan sanda, saboda a gaskiya a lokacin kawai ta take cewa 'yan sanda, 'yan sanda.
Subhan.
Kawai abin take iya faɗa kenan.
Oyo Allah ne. Ha.
Gashi nan zai kai ni gurin 'yan sanda, ta razana ba sai da a mata tofi.
Ta ƙarfi kenan Yamal.
Ta rame.
Ke take bazawara ma.
Wallahi ta rame ta lalace. Amma na kama kuka da ni da wannan bahaushiya da aka kawo mu, na ce yanzu wannan kaddarar muka kawo kanmu.
Mm.
An gaya miki shi kenan, wanka ma sai dai a kama ta fa ai mata Hausawa.
Ƙaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Kuma ga wa'yansu nan sun ce su sun magaji da aikin gida suke so, mu za mu tafi ko kuma kuna shigowa. Na ce to ni ma in na ce ba zan iya ba, ni kuma sai in tuna wancan abin da na bari a gida, wancan ƙalubale da na bari a gida. Haba shi kenan in gaya miki. Na ce to aka ba mu masauki, abinci ma har an gama rabu, ba mu da rabu. Wayannan da ba su ci ba suka ba mu kwano ɗaya, suka ce mu ci ni da wannan. Muka je muka yi wanka, muka zo aka ce mu kwanta mu dan huta, ba ma gado sai katifa a ƙasa. Muka samu mu dai biyun nan dai haka muka haɗa katifa dai muka kwanta muka yi bacci. Aka zo rabon abincin dare aka ba mu. To ni dai a wannan lokacin sai da na kusan sati 2 a wannan kamfani na Jidda ban samu kwastoma ba.
Na nan ba ciniki.
Ba kwastoma, saboda ina ta gaya wa Allah, Allah dukkan wanda ba alkhairi ne a gare ni ba, Ubangiji Allah kar ka kawo shi gurina.
Kwastoma.
Allah kar ka kawo shi. A zuwa lokacin na razana, na tsorata.
Ai a kin gani, ai gani ya kori ji.
Na tsorata, na razana a lokacin, na ga can abin da aka yi a nan, nan ma kuma ga abin da aka yi.
Mm.
Haba shikenan in baki labari an da zama ƙuran nan sai kawai sai aka zo aka ce wance wane daga Najeriya.
Ta.
Gabana da iyanki ya faɗi, sai aka kama wannan ya baba yana waje.
Ya baba Allah Allahu ya baba wa salamu alaihi.
Shiga ban ɗaki.
Eh.
Saboda ni da wannan da wata ta'ada, ko a gida in aka zo aka ce ana sallama da wance, sai na shiga ban ɗaki. Shikenan wallahi. To ni da ma ina da wannan sara gaskiya, ko a gida da an ce wai ana sallama da wance, to in Allah ya yarda ha ba mu ta rinka wannan wace irin ɗabi'a ce haka.
Sai kin razana.
A ce da an yi sallama da kai sai ka shiga ban ɗaki. Sai in ce wallahi tallahi ni dai tsorata ne, na tsorata. To a lokacin nan sai na shiga ban ɗaki, sai aka ce ai na bayya baba a waje, aka ce in sako wannan uniform. To a lokacin an babba ma a baya baka, sai aka ce mu dora a kai.
Mm.
Shikenan wa'annan yan ɗaki suka zo, to wance Allah kaddara saduwan mu, ki yi haƙuri, ki dai kula akwai kyamara a gidansu kaza kaza, ki yi haƙuri. Ina kuka. Eh wannan mata eh ki bari ko kuma ki dan doke musu ƴaƴansu da ba tarbiyya gare su ba.
Kyamarori kaka je ka ga ɗan nama ka cinye, ka ga ɗan lemo ka sha ki. Allah duk suna kallo.
A kai ki naki. Shikenan in gaya miki.
A ina zuwa kwada a.
Shikenan da zau da ma fa a wannan ciki ma ba waya, amma a ciki da Allah ya taimaka, tun da kin san duk in kaga 'yan Najeriya kaman kaga menene, to Allah ya taimaka sai wata ta bani aron wayar ta, shi ma sai na ɗora lambar babana na kirawo.
Mm. Wato duk inda aka shiga kamfani sai an karɓa.
Sai an karɓa.
Kun za ku fita a baku.
Saboda kar ka kirawo. Yawa to ashe a lokacin ana wata sara, idan ka kirawo in ka ji da wani naka sai a turo direba aka tafi kai ka gurin aiki. In ka dan tsaya to da ka kai su kayan jikinka zai iya sace ka, ya ɗauke ka, sai ya kai ka gurin Hausawa ko karantina irin su Baba Sharif haka, to ka bar kamfani.
Na gane. Na gane.
Ana cewa kamfani ana azabtar da mutum, kuma gaskiya ana azabtarwa.
Na gane, wato gara ka yi irin zuwan kankin kanka.
Eh ala kefin ka. To kuma amma wannan in dai ta ritsa ta asama waye a ranar in ma'aikata suka gamu da ka za su iya ɗauke ka, kuma sai su jinsai Najeriya.
Allah.
Wallahi.
Amma na kamfanin ba ɗaukewa.
Na kamfani aikin ga ya riga ya madan da haɗe gama ya ba mu, alhamdulillah duk inda kike so zaki shiga.
Na gane, to kin ga eh.
Kin gane tafiya kamfani shi isa kin ga albashin ciki ma da na kamfani da bambanci.
Mm.
Idan a waje kike aka neman miki aiki gidan uwar gawali, zaki samu zaki samu 2,000, in kika canza ta ya kai kusan 200 na Najeriya duk wata.
Mm. Lallai kan uwa gawa. Duk wata kenan? Mm.
To idan kuma a kamfani kike za a baki miya 7.
To.
Idan kika canza ta bai fiye miki 70,000 da wani abu ba a kamfani.
A kamfani?
To amma kin ga ai muna da insurance inda Larabawa za su je su kwanta, Larabawa su duba su da Indiya, mu ma haka ake duba mu.
Mm. Mm.
Idan magani ya kai 10,000 za a ce ki ba da 3,000.
Mm.
Kin gane me nake nufi?
Na gane dai.
To su kuma kin ga ai ba su da dama zuwa asibiti.
A'a ba su da dama.
Ba su da dama.
To ya suke yi in ciwo ya kama su?
To ai kai ke nake yi.
Taɓeja. Ki ce bambancin dai da bambanci.
Shikenan in gaya miki. Da bambanci gaskiya. Shikenan in gaya miki aka ce ya baba yana waje yana jira na. Na ɗauko na taho, ina zuwa ya kalle ni sai ya ce mini ismiki. Sai na gaya masa, sai ce Najeriya, sai na ce mai, ya ce ah masha Allah Najeriya ga wil, wai muna da ƙarfi.
Eh. Mm.
Yana ganin mu ai Najeriya mun fi na Larabawa ƙwari haka.
Mm. Mm.
Ne dai in gaya miki ni dai a lokacin da ba komai kake fuskanta ba. Shikenan dama ashe da matarsa tana ciki.
To.
Muna shiga an gaya miki ciki sai aka ce in sa kaya na a boot. Yar jaka ce fa haka yar karama, kayan ma fa an ce kan mu ɗauka da mun je za a ba mu kaya jibgi, kaya kala uku ne.
Mm. Mm.
Kenan an gaya miki muka ɗauka muka tafi, muna zuwa tafiya mai nisa sai ga mu a gida.
Na ƙarewa gida kallo, ni dai ina ta addu'a a zuciyata, ina ta addu'a, ina ta addu'a, ina ta addu'a.
Mm. Gidan babba ne.
Gida babba ne da 'yan 'ya'yanta uku. Ashe ma ba a gidan zan yi aiki ba, nan dai an ɗauko ni ne, ta ɗauko ni, ta ɗauko kakarta ne.
Mm.
Shikenan ana kawo ni gida, aka shiga aka ce min ga kubus can a firij, gurasa in je in ɗauka in turara ta a oven, in turara ta in haɗa da ruwan shayi.
Mm. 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 Dama can kin iya.
A'a, gurasar ta yi an sa ta a firij ta daskare.
Mm.
Mu kin ga ai ba kamar nan ban abu ya kankare wani lokacin ma sai dai a zubar da shi haka in ya bushe.
Mm.
To su kin ga abu kin ciro shi a firij yayi kankara, zaki sa shi a oven ne yayi ɗumi yayi laushi ki ɗumama.
Mm. Ki ɗumama, ɗumame.
Yawwa.
Dama kuma an koya muku.
An koya mana. Ta ce in ɗumama. Ni kuma wallahi gurasan nan na ci ta har ta ɗaure min ciki, tunda a kamfani kullum sai an ci ta fa.
Kin gaji.
Kullum ita da jibna kullum sai an haɗa ta, ko da zabadi kullum sai an haɗa ta.
Me zabadi?
Zabadi irin kamar nono ne haka a 'yan roba haka, kamar irin askirim da za a ci, to 'yan ƙananan robobi, ba dai zaƙi ne da shi ba, kamar dai nono dai haka dai namu.
Mm. Shi dai gashi.
Yawwa, to za a raba muku shi a kamfani. Sai ta ce in ci, ya zo tunda yanzu zancen da ake 12 ta yi, in kwanta in huta. Sai na ce mata to shikenan. Na ɗauki dai gurasa nan da dai ruwan shayi nan, ta ce min ga tamara nan in zan ci dabino. Na ɗan iba kaɗan, ta ce min ga katifa nan in kwanta. Ta tafiya ta ita da mijinta da 'ya'yanta. 'Ya'yan ma sai suka riƙa zuwa suna leƙo ni. Sun ga dodanniya a gidansu suna ai in suka leƙo su ce shagala, da sun leƙo ni, eh shagala, ni kuma eh yar aiki.
Da ce wani kaka. To kayan kala. Niki. Ah.
Wallahi talla an ta asama haka suka riƙa ca shagala, eh ni kuma kawai sai dai in yi dariya tunda ban san me zan ce musu ba.
Rigijin
Kin gani?
kai ba ki bulbulo musu ba tunda ba sani suka yi na garin ku ba.
Ina ai da suka gane sun yi wannan, sun yi duba, sun san me take nufi in kika faɗi magana.
A haba.
Ai kai ki nake yi.
Da sai ki dan kirkiro musu wani.
Shikenan in gaya miki shagala, in gaya miki shi kuma ɗayan sai ya ce ai kai kaddama.
Yaya za mu yi?
Mm.
Na nema gaskiya duk ban san me take nufi. Shagala dai na san yar aiki an ga mana, amma ita kaddamar gaskiya sai daga baya na san wai ai baiwa.
Mm. Baiwa.
Yawwa, shikenan Allah ya sa ta bani guri na kwanta an ga miki, amma fa ban iya bacci ba tunda kin ga can na saba da mutane, nan ni kaɗai, kuma ƴar katifa ce ta yara aka bani.
Mm. Aka baki da lillahi.
Aka bani ƴar katifan nan ta yara na kwanta. Shikenan in gaya miki ina kwanciya, shikenan sai Allah ya sa gari ya waye. Da gari ya waye, tunda kin ga an nuna mana an ce ba sai madan ta ce kai aiki ba, na tashi ɗakin nan na share, na je na wanke ban ɗaki, na gyaggyara gida, gas ɗin ta yayi datti, na sa sosan ƙarfe na wanke, na hau kujera mai tsayi na goggoge mata, na jiƙa omo na goggoge mata. Ina ba ta da yar aiki, duk gurin datti na sha wahala, bata fito ba sai azahar.
Eh. Aza.
Azahar ana ma sallah tana fita, ma ba sa fita inda kwana suke suna hira.
Eh, su ai da daddare suke al'amuransu.
Yawwa, tana fitowa sai ta ce mani oh sanni da aiki. Sai na ce mata yawwa, kin ci abinci? Sai na ce a. Ta ce min banda abinki ka gurasa nan, banda ki dumama ki ci.
A'a.
Sai na ce mata to, na dumama gurasa nan na je na ci na wanka. To ashe ita ba ni ta ɗauko wa mai aiki ba, sai ta shiga ɗaki sai ta ɗauko min brush haka. Dama a kamfani suna ba mu brush, sabulu da shuwa haka, duk suna ba mu a kamfani.
Mm. Mm.
Sai ta ce min gashi na wannan ladan aikin da na yi mata. Har ina ta murna ina to na gode. An gaya miki mijinta ya fita ije aka siyo shinkafa, aka dan zubo min a takarda. A takarda aka zubo min da ƴar ɓallin kaza aka saka mini. Da su alayyahu ne nakan ce ko menene jarjish ko menene.
Kai. Su ne suka sani dai. Cin abinsu dai.
Yawwa, aka yaɓa min aka yi da markaɗaɗɗen tattasai a ƴan roba. In gaya miki ana ce min suna ce masa filfil. Aka ɗauko aka sako aka bani.
Mm, lalle kan filfil.
In gaya miki ta ce min in ci. Ni dai abincin nan ina ta tunani, ina cin abincin nan ina ta tunani dai na gama a irin wannan shakayar ɗin wani ɗan farin kofi aka ɗan tsiyayo min asir lemu aka bani.
Mm. Mm.
Ni dai na moɗe na koma guri, na koma na nemi guri na zauna mana aka in ga miki sai ga ni ya zo tsaro zaro. In ga miki gashin sa har gadon baya ya tufke shi.
Namiji.
Wallahi har gadon baya ya tafke shi. Sai ya kalle ni, salamu alaikum, ya Najeriya? Na ce alaikum salam, ismiki? Sai na ga mai, sai ya miƙon hannu mi musaba.
To.
Sai na ce sai ni sai na da Hausa ma na ce masa, na ce a'a wallahi Allah haramun ne, yan iska ne suke yi.
Ke kai haram haram haram.
Wallahi sai na ce mai haram, sai ya ce lesh haram, Allah fi hina wadan me isa zan ce haramun ne, ya Allah a Saudiya yake. Kin dai gane abin da nake nufi, mu da ma ba mu da Allah a Najeriya.
Ah. Eh. Ta.
Sai na ce masa kullu kullu kullu, kawai abin da na san na iya ce masa kullu kullu akwai Allah. Da a lokacin gaskiya ban san da ya zama yan masa ba.
Mm.
Shi gidan sai ya ce min ba za ki ba da hannu ba. Sai na ce masa me? Sai yake ce mini to ba a nan za ki aiki ba, za mu tafi wani gari ne, mama ce dubba. Ya kwatanta min mama na lokacin na ga miki ba ni da jiki, mama ce dubba, ita za ki riƙa kula da ita, amma ba wani aiki ba ne za ki riƙa kula da ita.
Eh.
Ina son ki, ke ma kina so na? Kawai sai na ɗaga mai hannu sai na ce mai, sai ya ce to tunda ina son sa in ɗauko mai shayi.
Mm.
Akwai a ce akwai wani ɗaki a ɗakin da nake in shigo.
Eh.
Sai ya fito min da kuɗi sai ya zube mini, wai gashi nan ɗauki abin da nake so a ciki.
Lokacin ban san kan kuɗin sa ban da wannan ashara da wannan miya da aka bani.
Mm.
Sai ya ce min ɗibi wannan kuɗi in ɗauka, sai na ce mai a'a. To a lokacin har ga Allah sai ya rinka nuna min jikinsa ta jallabiya.
To.
Sai ya dinga nuna min jikinsa, wallahi ki zo ba wata matsala. Sai nake cewa mama, ita matar sai ta ce sai mama shikenan, sai i haɗa ɗakin nan sai i kulle.
Mm.
Shikenan an ga miki sai aka ce ai za mu tafi da nisa daga nan ba a Jiddan ba ne da daddare, da ni da wannan mutum za mu tafi.
Shi wannan.
Da wannan mutum za mu tafi. Na ce to yanzu wannan mutum ya fara min iskanci tun a gidan yar uwarsa.
Ina ga kuma an baki shi kun tafi.
Ina ga mun tafi. Mun tafi daga ni sai shi.
Mm.
Mun tafi wani guri. Shikenan in baki labari, tun da daddare matan nan sai ta ce min to in zo gashi za mu tafi yanzu ake samun motar garin. Wai wani gari Jezan.
Mm.
Jezan sunan garin a can. Shikenan in gaya miki. Na wannan ya taho muka tafi, mijin matan nan ya kai mu tasha. Ya faɗi suna na ya ce wancan ma assalama mun gode, na ce ma assalama ya baba. An gaya miki mutumin nan muka je sai mana tiket, dama tiket ake siya.
Mm.
Sai mana tiket na mota, ni ɗaya shi ɗaya, sai zo kusa da seat ɗina sai i zauna. Sai i zauna, ni kuma an gaya miki sai na ji tsoro, sai na tashi sai na bar wannan seat ɗin, sai na tafi inda wata take, ita ma dai 'yar aiki ce. Amma ban san kamfanin ta ba, sai na je na zauna kusa da ita. Sai ta ce min salamu alaikum, na ce alaikum salam, sai na ce Najeriya, sai ta ce a'a, sai ta ce min Uganda.
Mm.
Da ta ce min Uganda, kin ga bata san me zan ce, bata san me zan ce, ita turanci take ji.
Ta.
Kin gani to a haka dai a dai dan turancin dai muna dai dan yi ni da ita.
Mm. Wanda kika ɗan sani na nan shi ma.
Yawa wanda na dan sani kuma sai in ji ita ma an ta faɗi na ta gaskiya ba irin namu ba ne.
Ha.
To a haka dai sai a dinga dai abin dai bai bantaka.
Hai Allah.
To muka tafi mota, tafiya take, mu zo gurin askarawa a tsayi da mu, idan muka fito a ce ina igama, dama muna da igama, idan muka nuna a ba mu mu wuce, wanda ba shi da igama a cire shi a sa shi a motar hukuma.
Mm.
A lokacin nan tunda akwai wanda suke a garin. Allah dai isa an ta Asma'u tun 12n nan da muka tafi ba mu isa garin nan ba sai 3 na dare da rabi. Ina ta kallon agogon wayata, eh Jezan.
Shi wancan gari, Izala yake ko Izala?
Jezan. To muna zuwa, muna ta zuwa gurin askara, sai na ce kafa mutanen nan na ji an ce wasu ana guduwa da su.
Mm.
Kafa guduwa zai yi da ni, ni dai gaskiya to ko in wa hukumar nan magana tunda ina da hikama, to kuma idan ne musu in ce musu me? Ban san da me zan musu magana ba. Ana zuwa wani guri sai ice musu ya isa. Gurin dan wallahi tallahi an ta Asma'u duhuwa ce a gurin.
Mm.
Muka sauka sai yan haske haka kaɗan kaɗan, sai muka ga wata mota sabuwa fil ta zo, sai ta tsaya, sai suka yi musabaha da wancan suka rungumi juna, ka zo lafiya. Shi ma sai ya ce min salamu alaikum kadda in shagala, sai na ce an ji wancan, sai na ce alaikum salam. Shikenan sai ya ce min yalla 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 yalla, shikenan sai na shiga sai mota. Ina shiga mota an gaya miki shikenan sai ya ce mini yes miki, sai na ce masa wanci.
Mm.
Na ga sa da tambayar suna, akwai tambayar sunanka in suka riƙe kuma kamar masifa.
Suna da ka zo
Ismiki shikenan sai na ce masa wance.
maƙale kenan.
Shikenan sai suka kukkunna taba suna sha, sai na kama tari a mota, sai suka zuzzuge gilas. Wallahi wata hanya da aka ɗauka, hanyar nan idan muka taho mota biyu ba ta wucewa, sai dai ɗaya ta ratsa wata. Tun da dare ne ifi ga gudu gudu. Wallahi an ta azama a cikin dutsuna muka dinga shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dutsuna ca kuka, na ce wallahi na saddaka sai da ni akai.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Oh.
Dutsuna kuka kuka na rinka yi, na rinka cewa wai ina gudu, sai su ce ya shi ya shagala ana mafi ma'alum, ba su san me nake cewa ba.
Mm.
Kuka kuka in gaya miki wallahi an ta Asama birarruka ne kawai suke kai kawo a gurin nan.
Ta an shiga wata nahiya kuma.
Ai ba mu isa gidan nan nasu ba, daga titin nan da aka ɗauke mu sai ana assalatu.
Eh?
Muna shiga an gaya miki to ƙauye ne, dan saboda babansu ba abin da baya kiwatawa, zomo, raguna, shanu, raƙumi, kaji, kala kala, ba abin da bai kiwatawa.
Mm. Mm. Komai.
Muna shiga an gaya miki sai ga 'yan gida gida fir an fito ga 'yar aiki. Gidan nasu ma akan dutse yake, matattakala zaki hau. Aka ce in ɗauko kayana, jikina duk yayi la'asar, na gaji.
Ke da ke ga gidan tukuna ki ɗan ji daɗi.
Na gaji. To wani ma jin daɗi gida shi kaɗai ne a cikin dajin wanda jin daɗi ba wani jin daɗi.
Ta.
Ni dai ban ji wani daɗi ba har ga Allah, ina da yin addu'a a cikin zuciyata.
Kuma akan dutse. Mm. Mm.
Kin gani? Ina addu'a cikin zuciyata. Shikenan sai wata mata ta zo, assalamu alaikum, nace alaiki salam, ismiki ita ma sai na ta sai na gaya mata.
Eh, suna.
Sai ko yaron ya riƙe yana ji na ce masa kaza, sai ko ya riga shagala wance ta zo, shagala da dai irin dai wani dai irin da ya saka redin kai ne mu sai dai ka dan yi masa dariya haka.
Mm. Mm.
Ba sai baba sai haka ta taɓa kuma to na wai wallahi inti helwa wai ke kyakkyawa ce.
Mm.
Ke kyakkyawa ce, inta ma'alum. Sai na ce mata kin san me ne? Sai ta ce min inta ma'alum. Ta lokacin an koya mana inta ma'alum.
Mm.
Sai ne mata ka sai na girgiza mata kai, na ce ni ban san me to. Amma na ji ta yi haka ta ce masha Allah, na san dai me take nufi.
Mm. Mm.
Shikenan in ga miki aka bani jakata a garin hawa dutsen nan ma sai da na gangaro.
Magangara kenan, gangarawa sunan wani gari a Jos.
Sai da na gangaro duk haka na kukuje a hannu da ƙafa. Na kukuje a hannu da ƙafa. Shikenan ga miki sai ta riƙe hannuna ta hau da ni hakan dutsen nan. Muna shiga sai ga wata ƙofa. Falon an zagaye su da jajayen kujeru da jajayen labulaye. Ga kicin, ga menene, ga ya da yan mata girka girka yan matan nan a cikin gidan 'ya'yansu. Sai aka ce min ai shagalar baban mai gidan ce.
Mm.
Aka ce ga inda zan zauna. Ina zuwa ga miki na ga tsohuwar mata ko gashi babu a kanta.
To,
In gaya miki ƙatuwa tana kwance.
ita za ki rinƙa kula da ita.
In gaya miki ita zan dinga kula da ita a shi. Ita zan dinga kula da. Sai aka nuna min wani ɗan gado haka.
Mm.
Na wannan fa ya gida na karare fa.
Mm.
Gado tunda na gaya miki ƙauye ne.
Mm.
Jezan wallahi aka ce wannan gado shine nawa, katifa inda kika san harshe. Aka ce in sa kayana a gefe, sai aka ce yawwa yalla shila a baya in zo in gayyara mama ta yi kashi.
Yaya za mu yi?
Mm. Mm. To, masu sauraro, ba da mu za a je wankin kashin gargaga take ko gargama.
Gayyari.
Gayyar ba da mu ba.
Gayyari.
Gaskiya ba da mu ba.